Wani Bayarabe ma, Allah ya saka masa da alkhairi, mutumin Ibadan, shi ma ya warkar da mutane guda huɗu akan HIV, black seed powder and honey. Mana garin habbatin sauda da zuma ya warkar.
Bayan shi habba.
Sannan kuma an gano yawan shan man habbatin sauda yana maganin cutan glaucoma. Kaga asibiti ba su da glaucoma, sai dai IRS. To amma shi Shine amosanin ido, ma'ana cuta ce da take bin hanyar jini na jijiyan ido.
A Hausance menene glaucoma?
To wannan maganan da muke faɗa, mu muna wakiltar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu
Kuma mu ba ruwanmu da foreign organization ko international organization ko WHO, mu muna wakiltar Annabi ne. Ba manzan Allah ba marowaci ba ne, manzan Allah ba mugu ba ne. Ahlus sunna mutane ne da suke yada addini ƙarƙashin ballighu anni walau aya. Saboda haka amana ta ilimi shine abin da ka sani ka faɗa. Saboda haka wallahi, wallahi, wallahi ni ina da imani da yaƙini mai HIV in ya koma ga Allah, wallahi Allah zai warke shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wani magabaci cikin salaf, a cikin littafin Tadawi bil Ashab wa Nabatat, yayi jinyar da sahabbai suka ce in mun je sallan magriba muna tunanin isha'i ya mutu. Yana kwance sai Allah ya zo masa da wani fikira, sai mafarkin Annabi Muhammad. Dama cikin littafin Shima'ilul Muhammadiyya malamin ya ce in kai mafarkin manzon Allah, in ka gan shi a mafarki, in ka san siffofinsa shine.
Shine.
Ya ce sai ga manzan Allah, sai ce me yake damunka? Sai ce ban da lafiya. Sai Annabi ya ce to ina ka mance da abubuwa guda huɗu? Na farko ya ce ruwan sama, na biyu ya ce zaitun, na uku ya ce zuma, na huɗu ya ce Zamzam. Sai ya ce na farko Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura. Allah ya saukar da ruwa daga sama, duk abin da ya zo mai tsarki hunaka baraka, akwai albarka a ciki. Ga zaitun, Allah ya ce wattin wa zaitun. Zuma, Allah ya ce fihi shifa'un linnas. Maza Allah ya ce ma'u Zamzama lima shuribala. Ya ce sai ya hada concoction din duka gaba ɗaya a waje ɗaya, sai tawakkaltu ala Allah, bismillah, Allah dan sha da niyan ka warkar da ni. Sahabin ya ce muna masallaci sai muka ga ya dawo, har ya mutu bai sake ciwo irin wannan ba. Saboda haka kuma psychological Aka hada su waje ɗaya, yayi tawassuli, ya sha sai ya warke.
Wato dukkan su guda huɗu ne. Na'am na'am na'am.
Sannan na biyu, a likitance na zamani ba diabetes. Likitoci su yi haƙuri, suna buƙatar dialogue ne. Alhamdulillah, ga littafi duka ina da references, ga littafi Al'afar wal Kunuz li Tibbi Sha'bi, ba ni na rubuta ba, malamin ya rasu more than 60 to 70 years. Na biyu suna da Ibn Khaldun, su zo da shi a littafin At-Tibb Nabawi na Imam Shaukani, akwai na turancin sa, Imtiaz Ahmad ya fassara. Mana ba debate zami ba, dialogue ne na fahimtar juna. Mun yi haka da wani professor akan wannan program da na yi akan HIV, ya ce na yi kuskure. Na ce me kuskure da na yi? Ya ce na faɗa abin da ba ilimi bai bincika ba. Na ce akai ne ilimin ka bai zo ba, ai manzo Allah ya daɗe da gaya mana. Kuma sannan ga wata mata ba musulma ba ce, sai gwada ita ta fi ka bincike akan layin ka, ta iya yawa kai abin da ka karanta daban kuma abin da kake magana daban. Saboda haka kowace cuta tana da magani.
Na'am. Da hanyoyin da ake
Hanyoyin ne kawai. To amma shi mai HIV habban wace iri zai nema? Da zai matsalar da muke fama kenan. Na farko in zai nema habba, ina ba shi shawara kuma still a Google ɗin da ya a Google ɗin kuma zai iya samun asalin habba mai kyansa. Wace habba ta fi kyau a duniya? Na farko akwai wata ana ce mata Miracle da Turanci, da Hausa da Larabci ana ce mata Al-Mu'jiza. Wannan Al-Mu'jiza gaskiya ban taɓa ganin magani mai tasiri, sai dai ita kuma daga Jazair, Algeria take zuwa, ana ce mata Habbatu Sauda Alhabashi. Wato sisimil ɗinta, malam, ban taɓa ganin magani mai ƙarfi irin ta ba, alhamdulillah. Wato mutumin da yake da HIV sun sha, ana so mutum ya sha na wata 6, cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. In ya fara sha, ka je ka kalle shi ka ga yadda zai. Sannan na biyu akwai na kamfanin Kalamun Rasul, ita tana da kyau, ita ma ana ce mata Kalamun Rasul. In yawancin sun je shaguna masu magani kamar a Kano ana samu. Akwai Himani, 250 mil na Himani yana da kyau. To waɗannan ne su da ke ba da shawara kamfanonin. Sannan kuma sai Alkaptain ma masu zuwa Dubai ko wani waje. Sannan wannan abin ne ya faru a gabana, alhamdulillah, la fakhar, amma sai na ɗauka zalika fadlillah yutihi man yasha wallahu dhu fadl azim. Akan zaitun, an gayyace ni program a Niger, cikin wani, na fito daga wani gidan talabijin ana cewa TV Amfani. Sai wani babban mutum ya zo yana fama da ciwon diabetes, wallahi shugansa ya kai ga yana cikin jarabawa. Wallahi malam, ganyen zaitun na rubuta masa, ya je ya saya a cikin Nijar ya sha, a sati 2 ya dawo min ya ce babu cutar diabetes har na bar ƙasan babu. Kuma mai sauraro zai iya dubawa ya sa benefit of olive leaf. Shi Wato ganyen zaitun, daga cikin abin da aka gano jama'a, yana da tasiri, yana maganin ciwon diabetes. Amma in mai diabetes yana control, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin hawan jini, yana maganin cutan sanyi na arthritis, yana maganin cuta na asma, yana maganin tari, yana maganin candida na mata.
Wato shi ganyen kenan.
Ganyen zaitun. Kuma ganyen zaitun an yi bincike an gano yana curing, yana maganin hepatitis B. Kuma ganyen zaitun yana maganin kidney infection. Amma how to use, ake amfani da shi shine ana samun nisfu milqa saghira fil ma'u sakin jiddan qabla al-futur.
Da larabci kenan.
Misali, shi yasa yi littafin ana tafasa ganyen ruwan zafi tafashe shi, a samu rabin ƙaramin cokali na ti a zuba a kada, sai a rufe shi. Bayan ya dan huce sai a sha, kuma hadda tukan ake sha. Kuma wani abin mamaki cikin binciken da ne wannan takardar na yi daura mata, wani abin mamaki, albishir masu diabetes, ganyen mangoro guda shida yana maganin diabetes a rayuwarki har abada da ikon Allah.
Mangoro.
Mangoro guda shida.
Kowace irin mangoro.
Kowane irin mangoro in aka ɗebo, kowane iri. Kawai banda na butu ne, anguwan butu ba za a samo shi ba, amma kowanne za a iya samowa a tafasa shi guda shida. Kuma ganyen mangoro in aka nika shi ya zama gari, aka ɗebi ƙaramin cokali biyu aka sa tafashen ruwan zafi aka saka a cikin, aka zuba zuma, da safe mara lafiya ya sha, a sati ɗaya zuwa kwana 3 yana rugurguza tsakuwar da take cikin kidney stone, kuma ta yi flushing ya fita da izinin Allah.
Allahu akbar.
Sannan kuma qasul hind al-bahari wanda muka ce manzo Allah ya magana kai, duk wannan magana da nake fa akwai rubutu a wannan littafi gaba ɗaya. Waɗanda suka yi rubutu a kai, suka yi bayani a kai, wallahi ba musulmai ba ne, amma amana ta ilimi. Akwai seminar da na akwai program seminar na taba zuwa a Sri Lanka, mun taba haɗuwa da wani professor, shi wannan az din. Da nake tambayan sa me interesting nasa har yake rubutu akan magunguna na musulunci, ya ce shi ai yana so ya gwada wa duniya cewa su ilimi da dalili suke bi, ba wai addinin ka suke bi ba. To kaga mutumin da ya faɗa haka, to in ka zauna da shi ka kawo masa wani mafita, Allah zai gamsu.
Insha Allah.
Sannan a cikin wannan rubutu, bincike da muka yi shi, wanda duk mai sauraro zai iya amfani da shi, habba na faɗe ta amma ban ƙarasa magananta ba.
To, malam.
Tana maganin glaucoma. Kuma an gamsu cewa amosanin ido bata da magani, sai dai a yi arresting a dakatar. To alhamdulillah akwai magungunanta da musulunci ya ambata, habba magani na musulunci. Kuma akwai wani magani ana ce masa ma'u baqaq al-musa, har ma na zo tsaraba wa ma'aikatan gotel da shi.
Allah sa ina ce.
Eh, alhamdulillah. A ba zan bayar ba sai mai mata biyu. Duk mai mata ɗaya a gotel to ba za a bashi maganin ba. An fahimta? An fahimta? In matan ka biyu kuma ka shiga ciki. An fahimta?
Eh.
Ya kake ɓata rai?
A na shiga ciki.
To alhamdulillah. Glaucoma.
Eh.
Glaucoma, shan habba da safe cokali ɗaya, da rana da yamma so uku, yana magani. Sannan tana magani na ciwon diabetes. Da safe mutum kan ya karya sha, ba zai ci abinci ba sai bayan awa ɗaya, haka da yamma. Sannan masu cuta na kansa kamar brain tumor, in suna samun ganyen habbatu, man habbatu sauda suna sha ko su hada da zuma, yana magani. To waɗannan daga cikin habba kenan da zaitun abin da faɗa. Sai mu gangaro magani kuma wanda ba nasi ba. A gurguje muna a lokaci A gurguje muna da magunguna masu tasiri, alhamdulillah.
Malam, a mu je.
Shi yasa aka ce a tibbi sha'abi, shine ma'ana itatuwan da muke kusa da su. Kamar alfawaid alal gwaba wa papaya wa manjo, menene fa'idodin su?
Fa'idodin su, na'am.
Waɗannan itatuwa, alhamdulillah, yanzu ganyen gwanda mun yi darasi wa mata akan binciken da aka yanzu a duniya, babu maganin da yake da tasiri wajen maganin cutan cizon sauro, malaria da typhoid kamar ganyen gwanda. Guda ɗaya a tsinka shi a wanke, domin shi an ce yana fighting na viral infection. Viral infection kuma su ne cututtukan da ake shakan su ko ta iska ko ake ɗaukan su a wasu wurare. Kuma yana da sinadari guda uku wanda wannan sinadarin suna da tasiri a jikin ɗan adam. Yana da sinadari na vitamin A, yana da sinadari na vitamin C. Sinadarin vitamin A da vitamin C sinadari ne wanda yake amfani da Sinadarin da yake antioxidant shine yana tace cutan da yake bin jini. Kaga zai maganin diabetes kenan, zai maganin hawan jini, zai maganin ciwon zuciya, zai maganin malaria, zai maganin typhoid. Sannan kuma yana da sinadari na vitamin E. Shi kuma vitamin E yana taimaka ma garkuwan jiki, mana garkuwan jikin yake taya shi, mana duk wata cuta ba za ta yi fada da garkuwan jiki ba. To shi ne aka ce idan mutum yana tafasa shi, waɗannan sinadari guda uku, vitamin A, vitamin C, vitamin E, suna da tasiri wajen sai ka ga mutum mura, zazzaɓin cizon sauro, gudawa da makamantansu, Allah sai ya kare shi. Sannan matan da take ciwon mara lokacin al'ada, in tana tafasa ganyen gwanda tana sha, Allah yana warkar da ita. Sannan
Malam, kasancewan shi aka samu shi maganin bature, duk lokacin da za ka sa yana da dose nashi, yana da yanda za a sha. Shi wannan na ganyen gwandan, malam, za a sha shi koyaushe ne?
Shine ai dose yanzu muka ce a yanki kunne ɗaya. Ba an fara ba kenan?
Eh.
Na biyu kuma aka ce a dafa shi da ruwa lita 1. Lita 1 na kuma aka ce suka kasa shi kashi uku a wuni.
Na'am na'am na'am
An samu dose ko ba samu ba?
An samu dose.
Sannan na biyu, yana da tasiri sosai ga matan da take zuban gashi. Domin yanzu mafi yawan mata na fahimci ba su da gashi. To abin da yake zubar musu da gashi ko matsalan ciwo ko amosani. Sannan kuma in mace ta samo ganyen gwanda, ana yawan tafasa ganyen gwanda, wato yana maganin ciwon ulcer. Ulcer in dai ba a yanzu mutum zai mutu ba, aka tafasa shi a sha da safe, a sha da yamma, insha Allah ta'ala ana samu. Kuma abu na mafi mahimmanci, mafi girma shine mutumin da yake cin abinci yake samun rudewa ciki, yake samun rashin bayan gida mai kyau, yana supporting na digesting system, ma'ana wannan sinadarin maɗaciyar da take narkawa. In kana yawan shan ganyen gwanda, yana taimakawa abinci ba zai bata ma ciki ba, cikinka ba zai rude ba. Sannan kuma mafi girman abin da mata suka fi so shine yana taimakawa rage kitse da tumbi, domin yana asalin kona cutar cholesterol da take cikin jini da kuma tumbi da kiba. Wato shi kullum ana so mutum halittar da Allah ya maka ba wai zaka rage shi ba ne, sai dai ka gyara shi. Misali, baki ne baki wuluk, amma in yana wanka zai ɗanyi haske. Misalin fara ce ba ta wanka, sai ta yi duhu. To saboda haka tafasa shi ana sha yana da tasiri. Kuma mata, albishirin ku, an samu maganin cutar kansa a gidanki.
Malam, mata kaɗai?
Eh, alhamdulillah. Su to cutar kansan nono ba wanda ya fi damu kamar mata, kuma yana sa su wani hanya. Wato idan mace tana tafasa ganyen gwaiba, ta tafasa guda shida da ruwa lita 1, ta kasa shi gida huɗu tana sha, suka ce antiviral, antivirus, antimicrobial. Mana duk wani cutar da yake bi, kuma is antioxidant, mana yana bin hanyar jini ya fitar da shi, duk wani virus yana fada, kuma antibiotic ne. To in mace tana jin nonanta ko wani iri, to amma menene rigakafi akan kansan nono? Shine mata sai su koma wani irin rigar nono kike sawa, wani irin magani kike sha na girman nono. Saboda haka rigar nono mai soso yana da illa. Ya za ki fahimci haka? Ki duba cikin intanet, ki sa "side effect of bra", side effect of bra, zai kawo miki kalar rigar nonon da bai kamata ki sa ba. Ba a sa rigar nono mai ƙarfi, yana hooking ɗin ƙirjin, suka ji mace ƙirjinta da bayanta ta ce ulcer. Sannan kuma mai soso shi kuma yana sa asalin kan nonon sa ya dinga kaikai, yana fitar da wasu kuraje. Shi sa ka ce duk ta guje shi. Kuma ba a so mace ta kwana da rigar nono, kuma ba a so ki sha magani dan nonon ki yi girma. Ki bar halittan ki yadda Allah ya yi ki. Duk wanda zai aure ki ya san yadda ya aure ki. Saboda haka a taƙaice, in tana tafasa ganyen gwaiba guda shida tana sha a wuni so uku, to alamomin da take ji na kansa, ko da kansan ya fara kama ta, yana da tasiri kuma yana magani. Kuma ko da ya yi kurji, in aka barbaɗa garin a jiki, yana magani da izinin Allah. Sannan kuma a ƙasashen da suka ci gaba, kamar su sun wajabta ma kansu ma ganyen gwanda ma kusan duk family kan yara su tafi makaranta sai an sha. Ko yanzu kai ka ɗauki ganyen gwanda guda ɗaya ka tafasa kullum ka yi breakfast. Ai gashi nan mun zo da shi a flax, mu muna yawo da shi kullum muna sha tunda muka karanta. Da safe ka karya da shi, kar ka ci abinci sai bayan awa 1. Wallahi duk ciwon da kake ji da ka samu sauƙi. Magana ta ƙarshe, gamayyar magani wanda ya kamata kowa su haɗa kai na iyalai, ana so mutum ya samo ganyen gwanda da ganyen gwaiba da kuma ganyen mangoro. Wannan in aka haɗa su suna ba da ma'ana guda uku: suna maganin hawan jini, suna maganin diabetes, suna maganin typhoid, suna maganin ulcer, kuma akan dace da dukkan ciwon da yake damun yara yana magani. Kuma abin sha'awa shine yaran da aka yaye su suna wani kashi. Wannan kashin mafi yawa ƙazanta ne, saboda shi ƙaramin yaro duk abin da ya ɗauka a baki yake sawa, a baki yake sawa.
A baki yake sawa. To nan cin abin da yake yi shi yake sawa masa garkuwar jiki, sai dinga amai da guda. To yara masu kashi, ƙananan yara, a tafasa ganyen gwanda a basu su sha, ina magani sosai da izinin Allah. Allah shi da masani.
Aka makalla, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah kuma ya kai ladan mizanin malam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yanda ya kawo malam lafiya, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, mun gode. Mun gode, amin, mun gode.
A masu sauraron mu, yadda kuka ji, muna tare ne da Sheikh Abdulwahab Gwani Bauchi, wanda malam ya yi mana batutuwa da yawa, magunguna da kuma cututtuka. Ya ba mu bonanza na yadda za mu sarrafa magunguna da yadda za mu samu waraka cikin ikon Allah.